Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hakim yana sanarwa Hikima ya gidansu yake. Tabbas ta masoyi na hakika babbar sa'a ce a rayuwa. Allah ya bar mu da masoyanmu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cike da ɓacin rai na ce, "Ummu, ni gaskiya ba zan je ba. Haka kawai kowa ya dame ni da wani passing out, dole sai na je? Zuwan nawa na da amfani ne?" A sanyaye Ummu ta ɗaga min kai ta ce, "Ƙwarai da gaske yana da amfani sosai, domin Hakim yayanki ne, ɗan uwa kuke zar da shi, haka farin cikin sa naki ne, kamar yadda nasarar shi taki ce, haka nasarar ki tasa ce. Dan haka zuwan ki na da muhimmanci." Da mamaki na ce, "A'a wallahi, zuwa na fai da amfani. Sannan dan Allah ki daina haɗa da mutumin ta, raina yana ɓaci sosai yadda ba kya zato." Sakin baki Ummu ta ce, "Lallai lamarin ki ya kai inda ya kai, kuma ya wuce tunanin mai tunani." Ban ce komai ba ganin yadda ta ɓangaren Hakim. Abin ya min ciwo domin ya zama mun biyu biyu. Ga mari ga tsinka jaka ban da yadda sanya ka Umma ta sa ni shirya kayana a ƙaramin akwati ta fita daga ɗakin. Dama Allah Allah nake da fita domin Al'amin ne ya kira ni a lokacin da ta shigo. Na lankwashe voice ina mishi sallar, shi kuma yana faɗa min kalamai masu sanyaya rai. A jiya zuciya na sauke bayan na sanar da shi tafiyar mu. Sai maraya ce ce, "Yanzu tafiya zaki ba tare da mun yi sallama ba?" A take na ji wani irin tamkar ban kyauta ba, na ce, "Bai yi tunanin za su min dole ba, ni ba son tafiyar nan nake ba, musamman saboda wancan bala'in za a yi." Ya ce, "Na fahimce ki, amma dai ina so na ganki kafin ku tafi." Tunanin yadda za a yi mu haɗu na fara, na ce mishi, "Sai dai ka zo da safe misalin ƙarfe 8, ka tsaya a bakin layi, kada ka ƙaraso gida." Cike da farin ciki ya ce, "Insha Allahu." Da safe misalin ƙarfe 7:30 na gama shiryawa cikin bakar doguwar riga wadda ta min kyau sosai, ta fito da kyawuna na hakika. Kallon agogo ne na ga 7:50 ta yi. Na yi saurin saka bakin takalmi na flat mai kyau na fita ba tare da kowa ya sani ba. Tafiya nake ba tare da na waiwaya ba har na ƙarasa kan layin. A lokacin yayi parking yana riƙe window glass tare da sakar min murmushi mai ƙayatarwa. Kafin yayi magana na buɗe gaban mota na shiga, sai na ga ya ɓata rai ya ce, "Me yasa zaki wahalar da kanki? Ai na kin bari na buɗe miki da kaina, please kada ki ƙara next time." Wani sanyayyen murmushi ne ina jin daɗi na ratsa ni. Wato yadda Al'amin ke so na mai tsanani yana burge ni. Shi ma murmushi yayi, ban so ban yi tsammani ba. Na ji ya riƙo mai hannu, da sauri na sanya ƙwayar ido na a cikin nashi ina kallo cike da mamaki. Ba sa waye tamkar ba abin da ya faru, ya fara murza min ƴan yatsuna yana faɗin, "Zan yi missing ɗinki, beauty na." Sai a lokacin da ya jarumta ƙwace hannuna ina ci gaba da kallon shi, yana sakar min wani irin kallo wanda suke mantar da ni abin da ya faru. Ya ce, "Kin yi shiru, ba za ki faɗa min yadda kike so na ba? Saboda hakan fa na zo." Na yi ƙaramin murmushi ina samun kaina da jin kunyar shi. Ya ce, "Ki mai expressing ta wata hanyar tunda kina kunyar faɗa min na baki." Na ce, "Kamar wace hanya kenan?" Ina kallon yadda yake dariya mai burgewa sai na ce, "Ba beauty, yanzu ba ki sani ba, idan muka yi aure ya kenan?" Ya ƙara tsindima ni a kogin tunani don ban fahimci abin da yake nufi ba. "Bari ki ji, akwai hanyoyin da zaka nuna tsananin soyayya ga masoyi ba tare da ka furta ba. Na farko shine da idanu. Akwai kallon wanda kike min ba tare da kin san kina yi ba. Sannan akwai action irin su hug, kiss da sauransu." Maganar shi ce ta ƙarshe ta bani kunya. Yace, "Amma kin ga kiss da sauransu sai bayan an yi aure ko?" Ya faɗa tare da ɗaga gira ɗaya. Samun kaina na yi da kasa bashi amsa domin gaba ɗaya ya zo min da magana a bazata. Kuma wannan ne karo na farko. Na ce, "Ya kamata mu koma gida kafin a fara nema na." Yace, "Mai wayo, kuma duk wayanki ba zan bari ki tafi ba sai kin nuna min so ta ɗaya daga cikin hanyoyin da na faɗa miki." Ban kawo komai ba cikin raina ce da baki dai. Yace, "Ni ma zan fi son haka." A hankali na lubo ƙwayar idon shi na saka cikin nasa na ce, "I love you, Al-Amin." Yace, "I love you more, ina son ki sosai beauty. Ina son komai naki. Ina son yadda kike magana, ina son yadda kike tafiya, ina son yadda kike dressing, ina so." Ta ƙarashe tare da limshe idanu. "Ba wai I love you kawai zaki ce ba. Ya kamata na ga canji idan kin dawo." Sai kawai nace ina sake murmushi, sai miƙa hannun shi bayan mota ya ɗauko wata ƙaramar designer paper bag. Ya fito da ƙaramin box ɗin zobe mai ɗaukar hankali, sai shek yake yana ƙyalli. Ya buɗe min hannun shi mai kyan duba alamar na ɗora nawa a kai. Ba tare da tunanin komai ba na ɗora, shi kuma ya yi amfani da ɗaya hannun ya tsira min zoben, ya kama hannu na cif cif. Sosai ya min kyau, ina ta mamaki. Bari Al'amin wanda ya faɗa kogin tunani. Na ce mishi, "Bye, sai mun yi waya." Dakatar da ni ya sannan ya fito ya buɗe min ƙofa.
Ya kalle ni kamar zai kuka, ce, yanzu haka zaki koma da kafa? Na ce, eh, ba nisa ai. Na taya na fara tafiya, shi kuma ya kalmashe hannu a ƙirji yana kallo na har sai da na ɓacewa ganin shi. Na shiga gida da tunani kala daban-daban. Gabana ne ya tsananin faɗuwa ganin Daddy, Abba da kuma Baba tsaye suna magana. Duk sun fito ana shirin tafiya, ni kaɗai ake jira. A jiyar zuciya Baba ya sauke ce, ga ta nan, tare da kallon inda nake tsaye. Da tsananin fushi Daddy ya ce, daga ina kike? Ya tambaya cikin ɗaga murya. Sosai hankali na ya tashi, sai dai ban nuna a fili ba, nace shago na je na tarar armashi ne na dawo. Na faɗa ina sauko da kaina ƙasa, ya ce, da izinin wa? Sannan tun yaushe kike zuwa shago ba tare da na sani ba? A lokacin muryata ta fara na ce, lokaci zuwa lokaci nake zuwa. Ya daga hannu alamar dakatawa sannan ce, wannan shine karo na ƙarshe, aya shiga mota mu tafi. Da sauri na faɗa motar gaba wacce Aliyu zai ja shi. Shi kaɗai ne a cikin mota a lokacin da na shiga. Yace, kar ki manta mutuncinki ya fi komai a rayuwa. Kada ki watsa da shi, nan gaba ya zama miki matsala. Kallon mamaki na watsa mishi nace, ban gane ba. Yace, ki yi alfahari da ƴar gajeriyar nasara, domin idan ba su fahimta yanzu ba za su fahimta nan gaba. Kina tunanin ban san daga ina kike ba? Mara cewa ne kamar zan yi kuka nace, sallama fa muka yi. Bai ƙara cewa komai ba. Agogo, Balaraba da Lucy suka shigo mata muka fara tafiya. Na jingina kaina da window glasses ina tunani. Time to time kuma ina chatting da Al'amin har muka isa Kaduna. A babban hotel muka sauka mai kyau da girma. Ɗaki na ɗaya da Goggo da Lucy da Balaraba. Hakan bai min daɗi ba domin za su hana ni rawar gaban hantsi. Awa ɗaya muka tsara sannan muka wuce NDA inda ake gabatar da taron. A lokacin har an fara, a wuri ɗaya muka zauna muna kallo. Ni kama hankali na wani wuri daban. A lokacin aka tabbatar da Abdulhakim Mukutar Muhammad Modibo a matsayin injiniya kuma Air Force. Hawayen farin ciki ne suka zubo wa kowa na gidan banda ni da ban san wainar da suke toyawa ba. Kamar an ce da ɗago fuskata na ga yaya Hakim cikin shigar sojoji mai matuƙar kyau da ɗaukar hankalin mai kallo. Sai da a ɓangare na muri ya min ba na wasa ba. Na kalli gefen shi na ga suke da wani wanda nake da tabbacin abokinsa ne. Gefen shi na dama mace ce mai kyau da cikar kamala. Na saki siririn tsaki domin ba na son ganin dukkan abin da ya shafi yaya Hakim. Har ƙasa yarinya ta gaida su Goggo. Goggo sai ƙara mata kallo take tana yin nazari a kanta. Kasa shiru ce ta ce, Hakim, wannan fa? Cikin call voice ɗin shi ce, ƙanwar Umar ce. Ya nuna Umar da ke gefen shi. Big family picture Umar ya mana. Suka ci gaba da abin da ya kawo su, ni kuma ina gefe. Maganar da na ji akai nashi ta sa ɗago ina kallon fuskar yarinyar wadda ta wadata da murmushi ta ce, Sultana ko? Sai na samu kaina da kasa saka mata fuska da ce, eh, amma ina kika san ni? Ina jefa mata tambaya ta ce, a wurin Hakim. Da mamaki na kalle ta sannan na kalli yaya Hakim da raina ya ɓaci. Me na shiga hurumi na, me na magana ta da wacce ban sani ba. Shiru ta mun tana kallon na da mamaki yadda na mata magana da sigar da bata dace ba. Hakan yasa ta yanke tsammanin abin da Hakim ya faɗa mata gaskiya ce. Bayan rashin kunya har da rashin kirki. Da yake mutum ce mai nutsuwa da haƙuri, sai ta matsa gefe ta zauna tana kallon ƙasa, zuciyarta babu daɗi. Hakim ne ya lura da hakan, duk da bai san me ya faru ba amma ya ga mood ɗinta ya canza. Haka taro ya tashi, kowa sai son barka. A gaji ya zauna a gefen gado yana kallon certificate ɗinsa cike da burgewa, tare da godiya ga Allah da nuna masa wannan rana mai cike da farin ciki da kuma tarihi, tare da masoyansa. Wayarsa da ke ringing ya kalla ganin sunan Hikima, sai ya ji wani daɗi na ratsa shi. Dama haka kiran masoyi ke da daɗi. Ya daga wayar Afradiya, shigowar mu kenan, ya kika koma gida? Ya tambaya yana langaɓa da kai tace, ba komai. Ni ma na kira ne ne maka ban gajiya. Asalin murmushi ya saki wanda ya bayyana fararen haƙoran shi ya ce, thanks dear. Sannan ya ci gaba da faɗin, yawa, ɗazu na ga mood ɗinki ya canja, me ya faru? Kasa ba shi amsa ta hakan ya tabbatar masa da wani abin ya faru, ce faɗa min mana. Sai ta tattaro dukkan courage ɗinta sannan ta ce, ba komai. Ya ce yana ce necktie yake faɗin, tunda ba za ki faɗa min ba shikenan, sai an jima. Yana kaiwa ne ya kashe kira yana jiran shi ba daɗi saboda baya son jayayya a rayuwar shi. Ganin yayi fushi sosai sa ta sake kiran shi. Daga kiran yayi domin ba zai iya wulaƙanta mace ba, macen ma wacce yake so. A hankali ya ce, za ki faɗa mata? Ce eh. Sai kuma ta shiru tana tunanin yadda za ta faɗa masa Sultana ce sila. Tunanin mai zai idan tun yanzu ta fara faɗa masa matsalar family member ɗin shi, wacce har ga Allah Sultana ta kwanta mata a rai a karan kanta. Ta ce, magana muka da Sultana, response ɗinta ne ya canza min mood. Shiga da tsantsar ɓacin rai ya miƙe tsaye ce, yanzu na fahimta. Yana kaiwa nan ya kashe wayar yana jin haushi a ran shi mai tsanani. Har an kisa a wulaƙanta macen da yake so, yake ƙauna kuma yake da muradi ta zamto matar shi. Shigowar Ali ce ta sa shi kallon hanyar ƙofa ya ce, Firamin Sultana. Ta ɗan mamaki Ali ya ce, okay, ba tare da ya fahimce yanayin Hakim ɗin ba. A lokacin da miƙe a gado ina tsaki lokaci zuwa lokaci. Ina jin kamar na je na samu yaya Hakim akan na daina ma mutane magana ta dan bani su. Ali ya ce, ki zo, yaya yana kiran ki.
Ta da tsananin ƙiyayyar da nake mishi, san na ji gabana ya faɗi. Tsaro ya yi tasiri a zuciyata. Hararar da Gwaggo ta watso min ce ta miƙar da ni tsaye. Babu shiri na fara tafiya kamar ƙwai, ina haɗa rai tare da kumbura baki. A bakin ƙofar ɗakin sa na tsaya lokacin ya kammala cire kaya, yana sanye da jallabiya. A zaune na gan shi ya juya ƙofar baya. Taku uku na ƙara cikin ɗakin, na ɗan ji firgita. Amma na ɓoye firgicin a raina ce gani. Tamkar ana shaƙe min wuya ne magana. Shiga da faɗa yake faɗin, "Kneel down." Da mamaki na saki baki ina kallon shi. Kallon da ya wurgo min ya sa antar ciki na kaɗawa. Da sauri na tura gwiwoyi na ƙasa ina jin haushin sa mara saltuwa. Na fara shiga yanayin da nake shiga a duk lokacin da na zauna wuri ɗaya da shi. Har kike saki wulaƙanta Hikima, mace mai hankali, tarbiya, mai cikar kamala, mai nutsuwa da kamun kai, ba irin ki ba, wanda ta san daraja da kuma mutuncin kasancewa ƴa mace, macen da nake so kuma nake da muradin aure, har kika isa ki ɓata mata rai ban kakkarya ki ba, na watsar, na cire miki duk wani rashin ji da kike takama da shi. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zan ji ko kuma na gani. Fita ki bani guri. Ya ƙara shan maganar da tsawa. Kasa miƙewa na saboda tsantsar baƙin ciki da takaici wanda suka sagar min da gaɓoɓi. Na zuba mishi ido ina kallon fuskar shi da ɗan ƙaramin bakin shi da ya gama ci min mutunci akan wata banza, shashasha kuma sakarya. Da hanzari na saka ƙwayar ido na cikin nashi ina kallon cike da mamakin furucin sa. Da dafa na da ke bugawa cikin rashin ƙaƙƙautawa. Rashin darajar tawa ta kai haka, sannan me laifi na a ciki? Mene mata? Na yi tambaya da baya da amsar su. Ke kuma ina ce? Dan ki bar min ɗaki, zaman me kike yi? Ya ƙara wurgo min tambayar da ta sa na ɗago idanuwa na kan fuskar shi, wanda take ƙara hura wutar tsaron shi a cikin zuciya. Kaina ne ya fara juya kaɗan kaɗan, sai na yi saurin tafa bango na bar ɗakin. Allah kaɗai san abubuwan da zuciyata ta raya min mabambanta. Ɗakin mu na koma cikin fushi mai tsanani kuma bayyananne. Ko da rage kashin gida tana shan fruit, ta kalle tare da kawar da kanta gefe, ta ki tambayar abin da ya faru. Saboda ta tabbatar ya Hakim ne ya ɓata min rai. Kwanciya ne rigingine ina da na sanin zuwa na Kaduna da irin wulakancin da ya min saboda wata banza. Dama I did not expect him to threat me. Na saki ajiyar zuciya ina kallon wayata tana vibrating. Kallon Gaggo na ƙare a lokacin ta lumshe ido, sai dai ban sani ba ko bacci take. A hankali na sauka da kafata na miƙe. Bayan da na je na tsaya tare da jingina da bango sannan na ɗaga wayar. "Al'amin," na furta cike da tsantsan ɓacin rai. Sosai kiran sunan da na ya bashi mamaki mai tsanani. Ko da wasa ban taɓa faɗa ba, sai yau. Da haka ya tabbatar akwai matsala. A ɗan barkice ya ƙara sassauta murya ya ce, "Beauty na, mai ke damun ki? Wa ya taɓa min ke?" Na ce, "Ya Hakim," mutumin da ya kasance mafi girma wanda na tsana a cikin duniyata, shi ne ya ɓata min rai sannan ya ci min mutunci. Na ƙara shi magana ina kallon flowers da ke kaɗawa a hankali kasancewar yanayin sanyin da ake ciki. Garin ya yi daɗi sosai, mutane na wucewa, ni kuma ina kallon su, ina kuma waya da Al'amin, wanda bai bani ba sai da ya yaye min dukkanin damuwa da ke raina. A hankali na sauke wayar daga kunne na, ina tunanin ya rayuwata za ta kasance idan ba Al'amin a cikinta. Kira da Goggo ke kwala min yasa ni koma ciki ba tare da na shirya ba. Sai daga mamaki na na ga mama zaune a gefen gado tana kallon hanyar fita. Haka sanar tsugunna sannan na ce gani, ba tare da ta kalli ba ta ce same ni a ɗaki. Tana ga faɗa haka ta miƙe ta fita. Kallon Goggo ne tare da maraice fuska, sai na ga ta ɗauke kanta daga gare ni tana wa Balaraba magana. Bani da yadda zan yi, shi yasa na miƙe na bi bayan mama, gabana na faɗuwa kuma ba a san raina ba. Ita kaɗai ce a ɗakin, ta haɗa ƙafafuwanta tana sarrafa wayarta. Daga bakin ƙofar na ce gani. Sai a lokacin ta ɗaga ta kalli fuska tare da sakin ƙaramin murmushi ta ce, "Sultana kenan, mai ƙaramar ƙwaƙwalwa da kuma gajeren tunani, mara lissafi a duk lokacin da take aiwatar da lamuranta. Ina so na miki wani gargaɗi ne." Zarar ido ne wanda suke cike da ƙwalla ina kallon ta. Na zo na biya ziyarce ni wanda ya daɗe ban je shi ba a cikin lokaci mai tsawo. Kallonta da ne ya rage min wasu abubuwa a cikin raina, musamman rashin son zuwa wurinta a lokuta mabambanta. Shigowar Ummu da Baba ne yasa ni koma gefe. Ummu na sakar mata murmushi mai sanyi tace sannu da zuwa. Sai ta ja ni za mu shiga ɗaki, tana faɗin zan shiga mai na siya miki. Shiga da ɓacin rai mama tace zo nan Sultana. Sai muka tsaya cak tare da jiwa muna kallon ta da mamaki. Ta shiga da faɗin yau zan ga wake da cikakken iko akan ki, zo na ce. Sakin hannu na Umma ta yi, Abba ya dakatar da ita. Sai yanzu kika san kana da cikakken iko akan ta, sai Jamila ta nemo mata gata da kuma daraja a idanun kowa. To bari ki kin makara, domin yanzu Jamila ke da cikakken iko akan Sultana. Na sake ajiyar zuciya ina gaskata maganar baba ba tare da Ummu ta ce komai ba ta shiga ɗaki, ni ma na bi bayan ta. Lamarin da ya ɓata mama rai sosai. Ta kalli baba tana wuce ta ce na san ba a hayyacinka kake maganar nan ba. Kana cikin duhun asiri ne, an baka abinci ka ci, an baka arwa ka sha, ka kwanta aka kuma ka tashi akan shi. Ba laifinka ba ne ba. Kuma tun sun duk ya babu wanda ya isa ya canza sunana a matsayin wacce ta ɗauki cikin Sultana na wata 9 kuma na haife ta. Babu wanda ya isa ya canza hakan.
Ko da kuwa kai ne bare Jamila, idan kuma ta jawo shi ta fita ta yar ba wai ta shiga tsakanin uwa da ya ba, ta raba su. Wallahi sai kun yi da na sani, kuma mu zuba mu gani. Ta ƙarshe magana tana kallon Hakim wanda shigowarsa kenan, kuma ta tabbatar ya ci abin da ta gama faɗa. Hakan ya sa baba shiga ɗaki ya bar su su biyu. Wani Hakim ya samu ya zauna, lamarin da ya bata mamaki kenan. Domin da wuya Hakim ya shiga faɗinta, sai gashi yanzu ya zo inda take zama, ita ma sai suka fara tattauna. Mun shiga ɗaki ni da Ummu, ta mai da ƙofar ta rufe. Kallona take cike da tausayi mai ratsa zuciya da ƙara ƙauna a tsakanin zuciyoyi biyu, tace, na fi kowa son ku sasanta ke da mamanki, amma har yanzu ta kasa fahimta ta, kuma ta kasa yin nazarin mai zurfi a game da ni, shi yasa har yanzu ta kasa bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ma'ana ta kasa bambance tsananin son da nake miki da kuma kishin da ke tsakanina da ita a matsayin kishiyarta. Don haka komai zan miki ba za ta gani ba, ko ba za ta yi appreciating ba. Duk da ba dan ita nake ba, Allah ne ya sanya min son ki mai tsanani a cikin zuciyata, nake jin ki tamkar yadda na haifa, kuma kike maye gurbin rashin haihuwa da ta same ni, da kike share min hawaye. Shi yasa komai rinsi komai wuya ina tare da ke. Aure ne kawai sai ba mu. Anyway, ya wuce. Nace ina alfahari da kasancewarki a cikin rayuwata Ummu, domin kina ba rayuwata gudunmawa da ta dace. Ke mutum ce da ɗaya tamkar da dubu, Allah ya bar mu tare. Na ƙara shi faɗa ina rungume ta sosai cike da zolaya, ta ce, ina Allah ina Al'amin? A take farin ciki da nake ciki ya ƙaru sosai, nace yana nan. Baya kiran ki? Nace yana kira na akai akai mana. Ai yaron kirki ne. Allah ya bar ku tare mu sha biki akan ya ce amin. Ina ɓoye fuskata a gadon bayanta. Misalin ƙarfe 8:30 na dare Hakim ya gama shirin sa a cikin wani black jeans da white top na polo. Sosai kayan suka ƙara bayyanar da baiwar kyawun da Allah ya mishi. Da rufe idanuwan shi da bakin glass, kafar shi mai kyan duba sanye da black sandal, hannun shi riƙe da sabuwar ƙirar iPhone 13. Tafiya yake shige da yauƙi har ya ƙarasa parking alert. Bai tsaya ko ina ba sai gidan su Hikima domin ya mata sallama. A babban sitting room ɗinsu ta sauke shi bayan ta jera center table da kayan ciye-ciye masu ɗaukar hankali da ƙarfi na musamman. A opposite da shi ta zauna tana sanye da dogon riga dark purple da kuma onion pink mayafi. Kanta a ƙasa suke magana, sai kuma jefi-jefi takan ɗago kanta. Wannan salon nata ke burge shi sosai, ya ce gobe insha Allah za mu tafi gida. Ba san ran da zan kuma zuwa ba, amma dai ina tabbacin kin samu miji wanda yake ƙaunar ki sosai kuma yake da burin auren ki. Zan faɗa wasu Abba idan lokaci ya yi zo a yi magana. I will miss you so much and kada ki manta, I love you now and always. Limshe ido ta yi tana jin magana tana ratsa zuciyarta. A lokacin ta samu courage in ɗagowa da fuskarta, sannan ta sanya idanuwanta cikin nashi ta ce insha Allah zan kasance mai riƙe alƙawari. I love you too and I will continue to do so. Ta ƙarshe magana tana sunkar da kanta ƙasa tana cikin murmushi mai ƙayatarwa. Bayan da masoya suka ci gaba dai suna faɗa juna kalamai masu narkar da zuciya, kalamai masu ba su ƙwarin gwiwa da kuma tabbatar da juna irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Tare da rabi daidai da lokacin Amina ɗakin mu suna fira da Gaggo. Na shiga ina cikin murmushi. Maganar da Al'amin ya yi min. Kwanciya ne na ɗaura kaina akan cinyar Ami, sannan na ce, Amina, maganar koyon girkin fa? Murmushi ta sa tana shafa kaina san ta ce, ke ba insha Allah za mu fara. Sai gobe za mu tafi gida. Ce Allah ya kai mu Ammi. Har gogo ta watsa min san ta ce, maji magani, mutum tun bai tabbata ba zai ƙone. Dariya Ammi ta ce Hajiya gogo kenan. Tana jin daɗin yadda mu'amalarsu ta canza tun bayan auren anti da baban sa Hakim. Sallama Hakim ce ta sa na rantsa idana ina jin haushin sa na mamaye zuciyata. Zan miƙe zaune Ammi ta mayar da ni kwance tana amsa gaisuwarsa. Ban san dalilin yin hakan ba. Sai na rantsa ido na kawai ba tare da na ce komai ba. Gwaggo ta ce ubana akwai maganar da ya kamata mu yi, amma sai mun faka ya. Murmushi Ammi ta miƙar da ni muka wuce ɗakin su. Anti muka tarar a falo ita da Daɗi suna fira. Kasancewar ba wani shiga saboda ta nake ba, duk da suna shiri da Ummu sosai. Ɗaki muka shiga ni da Ammi, ta fuskance ni. Ba da jin daɗin yadda kuke treating junan ku Sultana. Ta faɗa tana haɗa fuskar ta, me matsala? Me yake faruwa tsakaninku? Ta ƙara tambaya a karo na biyu, nace Ammi ya tsane ni kuma baya son gani na. Ni ma shi yasa bana son shi kuma bana son ganin shi. Tace na fahimta, amma sai da shi ƴan uwa ne na jini. Bai kamata kuna ƙin junan ku ba. Idan muka koma gida zan haɗa kan ku mu yi magana. Ce a'a Ammi, ina gyara kwanciyata. Washe gari da misalin 10 na safe muka gama shirin koma gida. Kamar yadda muka zo haka muka koma, ina cikin Ali da fira yana sha min ƙamshi. Daga ƙarshe na yi fushi, duk da na san fushin na wani lokaci kaɗan ne zan sauko, domin Allah ne ya sanya fahimta da kuma shaƙuwa a tsakaninmu. Rayuwa na min daɗi yadda ta kasance. Sai dai yanzu da ya Hakim ya dawo gida gaba ɗaya, dole zan takura sosai musamman tsakanina da Al'amin. Kawai ta ban na fara kwaɓin mutane domin zuwan da Al'amin zai yi a daren ranar. Ta mamaki Gwaggo ke kallona domin ta san babu yadda za a yi kewa ta bani na yi ma kaina.
Bari na yi ma wani. Sai ta shiru ta cigaba da kallon abun mamaki. Sai bayan magariba na gama soyawa na mishi zoɓo mai sanyi da kuma daɗi. Dama ni gwanin meat ce da zoɓo. Ina kammala a lokacin faɗin Ummu da shi. A falon sanar da ita tana jera abinci. Baba akan dani tace gaskiya dare yayi, ya bari sai gobe mana. A take na ɗara tare da mayar ta fuska kamar zan fashe da kuka nace haba Ummu. Yau fa ya ce zai dan Allah ki rufa miki kuma saya ni a wurin su baba har na dawo. Ta saki murmushi da yake ba ni tabbacin ta amince. Da sauri na watsa ruwa na shirya cikin wata fitted straight gown ta tamfa. Kayan sun kama jikina sosai kuma sai ya kyau a jikina. Ta yadda mai karatu baya zato. Ta saki murmushin jin daɗi bayan na gama shirawa, ina godiya da Allah da ya bani kyau na haƙiƙa, na zuciya, fuska da kuma sura. Basket da Umma ta saka komai na fita akan idon mama da ke jikin window tana tunani. Da mamaki ta fini da rakiya idan tana tunanin ina zani. Bayan magariba da sanin Ummu, ta girgiza kai sannan ta yafa mayafi ta fita. Fatin Ummu ta shiga direct, lokacin tana zaune hannun ta riƙe da tarbi tana ja. Ta faɗa mama ta ce idan ba aiki bace baki san zafin ta ba, baki san mutunci da kuma darajar ta ba. Shi ne zaki bata ta fita bayan magariba? Faɗa min gidan uban wa ta tafi. Me yawa Ummi ta gyara tsayuwarta ta ce, ke ce baki san darajar aiki ba Fatima, domin ke ce kika watsar da rayuwarta kika wofintar da ita, kika nuna ba ta da amfani a wurinki. Ke ce mutum ta farko da ta jefa rayuwar Sultana cikin matsala, kuma zaki yi da na sanin aikata hakan a lokacin da baki yi zato ba da tsammani. Na miki alƙawari zaki da na sani domin zan ci gaba da mu'amalantar Sultana kamar yadda na haifa. Mama ta ce duk bala'inki baki sai ki mai da Sultana yarki ba, domin jini na ne ke yawo a cikin jikinta, ko babu ƙashin da ya wuce na uwa da ɗanta. Idan kin yi fushi ki yi zuciya ki haifa mana. Sosai rai Ummi ya sosu ta ce, ke ma ba ƙawa kika ba Allah ya baki, sannan ba dabarar ki bace kuma ba iyawar ki bace ta baki haihuwa. Sannan ki kiyaye ƙarshen ki dan yana gab da jefa ki a halaka. Ki ci gaba da isgilancin cewa ba na haihuwa, ki ga yadda Allah zai min maganin ki. Ɗauka fuskar Ummu tai da mari tana huci, zuciya tana tafafasa tamkar za ta faso daga cikin kirjinta. Cikawar baba gidan ne ya sa mama ɗaga murya ta jiga faɗin, ni ce na haifi Sultana kuma ni ce ke da iko sanin halin da take ciki, kuma da yau ta bar fat ɗinki. Ummu ta dafa kuncin tawaye masu zafi na soma ta ce, marin da kika yi min na barki da Allah, amma Sultana ba za ta bar wurina ba, mu je daga nan har kotu. Da sauri baba ya ƙaraso yana watsa mama kallon wulaƙance ce, na ji dukkanin abin da ya faru, dan Allah ki yi haƙuri mu insha Allah zan yi maganin abin. Mu je fat ɗin gwaggo. Yana gama faɗa haka ya juya, Umma ta bayan shi suka tafi. Gudu gudu sauran nake tafiya har na ƙarasa kan layi inda motar Al'amin ke fake a gefe. Ya tallafa fuskarsa da hannu yana tunani na, bai ma san da zuwa na ba. Shiga na tare da sauƙi ajiyar zuciya ya juyo dube ni da mamaki ya ce, Beauty, sana zan faɗa miki. Nace idan wani ya gan mu fa, amma ka yi haƙ. Nace idan wani ya gan ni fa, amma ka yi haƙuri. Ta faɗa yana ajiye basket ɗin a bayan motar. Ban yawo ne ba na ji ya kama hannu yana faɗin I'm sorry Beauty. Sai na kalli innocent face ɗin shi, maimakon na zara hannu sai na bashi yana squeezing ɗin shi a hankali na ce, ba fushi ne ba, ta yaya ma zan yi fushi da kai? Yana ka faɗa sana ya ce, girman ki ne ki yi fushi da ni Beauty. Ya ƙara magana yana kai hannu saitin bakin shi. Fitilar wata mota ce ta haske min fuska, sai na rasa idanuna shi kuma ya nasara manna min kiss akan hannuna. Wucewar motar yayi daidai da zara hannuna da ne nace ba kyau fa. Yace na sani Beauty, na san ba kyau. Wallahi da ƙyar nake controlling kaina akan ki. Ina tsananin son ki Beauty. Sa masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Husaini. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade